Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 50. Salima kuma na jin haka, a daren ta matsa Mubarak sai da suka je gidansu. Ta samu Zara'u ta tuna mata. Ita kuma sai da aka haɗu wajen cin abinci take ma Abba kwatancen Hasiya. Hajiya Murjanat na wajen, ita ce ma ta ce ‘yar wajen marigayi ɗan uwansa Mammanci. Sai ya tuna. Kamar ko ya san Salima na san labarin duka. Nan take fara ba su labarin Hasiya da camfinta na mai farar kafa da tunanin da suke ita ce sanadiyar talauta mahaifinta. Daga ƙarshe ya rasu. Da aure-aurenta da komai sai da ya faɗa ma yaran, kuma a gaban Salima. Hajiya Murjanat na ta kifta masa ido, amma ya kamar bai gani ba. Da ya gama ya ga tana yi masa wani kallo, sai kawai karkace kai kafin ya ce, "To ƙarya na faɗa? Gaskiya ɗaya ce fa, daga ƙinta sai bata Murjanatu." Salima kuwa suna komawa gida ta kira mama ta kwashe komai ta faɗa mata. Ita kuma duk a daren ta kira 'ya'yanta ta fesa musu. Suna ta faman tattauna lamarin. ‘Yan kusa sun ce gobe suna nan zuwa a yi komai a gabansu. Ita kuma Hasiya Sarayya ta kira ta, ta ce inda kuɗi a hannunta ta shirya ta hayo mota haya in za ta iya. Ta ce mata za ta iya. A ranar na baro Zariya na zo Gusai, gwara kawai na zo a yi wacce za a yi. A tasha Sarayya ta zo ta ɗauke ni zuwa gidanta, ta bani ɗaki kuma ta karrama ni. Ta kuma zaunar da ni ta yi min bayanin komai da ya faru yau da safe. Amma ba ta faɗa min furucin Umma da Inna na ba. Ta dai ce Abu ya ce na zo, sannan Sadiq ma a kira shi. Daban na ɗakin da ta sauke ni ta fita falo, da niyyar kiran Sadiq. Sai ta ga ya kira ta ma wajen sau huɗu. Tana ƙoƙarin bin bayan kiran ne, sai gashi ya sake kira. Sai da ta ɗauka suka gaisa, ta shiru, shi kuma daga can ɓangaren ya ce, "Big sis, maganar nan da ni ta cewa ina son mi, shine yanzu nake son in yi. In ba wani abu kike yi ba mu yi maganar." Kawai sai ta ce, "Kama kara Sadiq, na riga na san maganar." Cikin firgici ce, "Kin sani?" Murmushi dai kafin ta ce, "Ba na kayi aure a Zaria ba? Sunan matar taka Hasiya, kuma ma yanzu tana da ciki ko?" Ai sai Sadiq ya ji sa kamar a cikin kankara, ya sandare a zaune. Yana kwaso yin inan magana, Sarayya ta katse shi da faɗin, "Umma da Amma da Mama har da inna na su ma sun sani. Sadiq, gobe ko me kake yi, ka bar shi ka tawo gida. In kuma ka ƙi zuwa ina mai tabbatar maka komai zai lalace." Cikin rawar baki da na zuciya Sadiq ya ce, "Insha Allah zan tafi da sassafe." Daga haka ta katse wayarta, tana tunanin abin da zai iya faruwa a gobe. Abin da bata sani ba, suna gama waya ya kira Hasiya, ta ɗauka kuma. Dama Sarayya ta ce kada na bari ya san ina Gusai. Cikin tashin hankali yake gaya min yadda suka yi da Sarayya, sai na ji ya bani tausayi. Barin ma da yake cewa gobe zan tafi Gusai siya. Ki tayar da addu'a Umma da Abba su fahimce ni. Ina son ki har abada, bana fatan rabuwa da ke. Ki zama cikin shiri, akwai yiwuwar ki tafi Gusai in buƙata hakan ta taso. Yayi ta ƙoƙarin ya nuna min kada na damu, insha Allah ba komai. Shi tunaninsa ɗaya ina suka san da wannan labarin. Duk da na sani amma na kasa iya gaya masa yadda abin ya fara. Muna waya ina sharar ƙwalla, na yi maka ina alƙawarin zan yi duk abin da Asadi yake so. Tunda wannan halin tsaka mai wuyar da yake ciki, ba saboda kowa ya shiga ba sai saboda ni. Daren ya kasance mai tsawo a gare ni, na kasa bacci sai faman juye-juye nake yi. Ga ciwon kai sannan ga ciki na ya ƙara min nauyi, domin na sha wahala a motar da na shigo zuwa Gusau. Dikin da Sarayya ta riƙa lallashi na da na ci na huta kada na damu, babu abin da zai faru. Sai na ji na kasa, jikina ya yi sanyi gaba ɗaya, gabbaina sun saki. In na kalli cikin jikina sai na ji rauni ya rufe ni. Ba na son abin da muka aikata ya shafi ɗan da ke cikinmu. Sannan gefe ɗaya, ina jin matuƙar tausayin Asade. Duk abin da ya faru ko zai faru saboda ni ce. Da na ga na kasa bacci sai na rarrafa na tashi ina jan ƙafa. Na faɗa toilet ɗin da ke cikin ɗakin, na ɗoro alwala na zo na daidaici inda Anti Sarayya ta ce min gabas ne, na tada sallah. Da kyar na iya raka'a huɗu ina tsaye, da na ji na gaji sai na koma na zauna, saboda girman ciki na kamar ana hura shi, sai kuma ya koma ƙasan mara ta yi tulu, kamar wacce ta shiga watan haihuwarta. Alhalin kuma watannin cikin wata 7 ne. Na yi addu'a sosai a cikin daren nan, da fatan duk abin da zai faru gobe kada ya zama mai tsauri ga rayuwata, sannan kada ya zama mai kuntata ga As-Sadiq. Sai wajen 3 na dare ne bacci, kuma kiran sallah asuba a kunne na. Tunda daren ne gaba ɗaya min tsawon da na kasa samun nutsuwa, ballantana na iya yin cikakken bacci. Ko da Sarayya ta shigo ta tashe ni, sai ta iske ni ina sallah a zaune. Tunda da asuba da jan kafa na iya shiga bayi. Kafafuna dama tun jiya suka ƙara kumbura saboda zaman mota. Sannan ga sallar da na yi a zaune. Da safen sai suka ƙara haihuwa da kyar nake tafiya. Sai bayan na ita da sallah ta dawo, muka gaisa cikin sakewa da fara'anta. Kamar yadda na fahimce ta mace ce mai girmama ɗan adam, kamar irin Asadik dina. Gani yadda na miƙe kafafuna ne ya saka ta kalli kafafun, sannan ta koma tana kallon farar fuskata. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Sannu."
Na kafar ta tasa ne. Murmushi ne ban yi magana ba saboda jin nauyi. Sai ita ce ta ci gaba da faɗin, Allah ya saka da wannan 'yar magana da za a yi yau ta taso da naƙuda fa. Ta ƙara shi faɗa cikin sigar zolaya. Sai na kalle ta kafin na ce, ban kai ga watan haihuwa ta ba, ciki na wata 7 ne fa. Sai ta zaro ido tana ƙara kallo na kafin ta ce, wata 7 fa kika ce Asiya? Sai na gyaɗa mata kai alamun haka ne. Cikin mamaki ta ce, ikon Allah, gaskiya kina da girman ciki. Ni da randami. Ni wallahi na ɗauka cikin ya shiga wata na 9 ne. Sai kawai na sunkuyar da kaina cikin sanyin murya na ce, haka kowa yake tunani. Ana ta mamakin girman ciki na, shi ya saka nake jin nauyinsa a jikina da ƙafafuna. Cikin tausayawa Sarayya ta ce, sannu dole zaki ji kam. Bari na samu miki man zafi ki sha ba. Ya samu su sauka kafin mu tafi can gida. Da tuna amsa mata sai ta tashi ta fita. Ba jimawa sai gashi ta dawo ita da yaranta. Ta saka suka gaishe ni, na amsa ina tambayar sunayensu. Namijin ne ke mai uwar raɗa sai ta yi dariya kafin ta kalle ni tana faɗin, matan unkul ɗinku ce Sadiq, sunanta Asiya. Sai waro ido kafin ya ce, Mummy, ita anta Sultana fa? Ba tare da wata damuwa ba ta ce, dukansu matansa ne Khalil. Zai ƙara magana ta dakatar da shi da cewa su je su shirin makaranta. Sai da suka fice ne sannan ta duka tana faɗin, bari na taimaka miki. Ita ta shafe min ƙafafuna da man zafin nan. Ta ce zuwa anjima zai saki yanda ba zai takura ni ba. Ina taimaka godiya kamar na yi ƙwalla, ganin yadda ta karɓe ni ba tare da ta kyamace ni ba. Ƙafata ta dafa cikin sigar lallashi tana faɗin, kada ki damu Asiya, ni a wajena da ke da Sultana duk ɗaya ne. Sadiq dai shine ƙanina, duk da ita ma Sultana ƙanwata ce, amma a ture wannan ɓangaren, kuna da tudun matsayin matan ƙannena ne. Kuma ni ce babba a gidanmu, in ban zama mai gyara ba ba zan zama mai ɓarna ba. Kuma ɗan adam ai yana da daraja. Bai kamata mutum ya kasance mai dariya ko wulaƙanta ƙaddarar wani wanda ba shi ya yi kansa ba. Har ta fice ina jin kalamanta a raina, sannan a gefe ɗaya ina ƙara jin na samu nutsuwa a cikin raina. Kuma man zafin da ta shafa min na ji daɗinsa sosai. A sadiki raina shi na kira, amma sai wayarsa ba ta shiga. Ina da kyakkyawan zaton ƙila ya taso yana kan hanya ne. Adda Fati na kira, a raina na ce gwara na fara faɗa mata, kada lamarin ya rikice na koma da wani labari wanda su ba san da shi ba. Da ta ɗauki wayata sai da ta ce min lafiya Hasiya, saboda ta ga kiran wayata da sassafe. Cikin ɓoye yanayi na ce lafiya lau Adda Fati, ya yara? Ta amsa min lokaci ɗaya tana tambaya ta, ya nauyin jiki? Na ce mata da sauƙi. Sai ta fi ni da addu'a Allah ya sa na sauke lafiya. A cikin raina na amsa mata da amin. Shiru muka yi na wani lokaci, ita kuma sai ta fahimci akwai magana a bakina. Cikin wani yanayi ta ce, Hasiya, menene yake faruwa ne? Cikin ƙarfin hali na ce, Adda, ina Gusau fatin jiya. Cikin mamaki Adda Fati daga can ɓangaren ta ce, Gusau kuma? Ta faɗa cikin sigar tambaya. Cikin gyaɗa mata kai kamar tana gani na, na ce, eh Adda, ina Gusau. Yanzu haka ina gidan yaya Asadik, a nan na kwana ma. Cikin wani ƙarin mamaki Adda Fati ta ce, yayarsa kuma? Ke Hasiya, yi min gwari-gwari, ni ban gane ba. Sai na gyara zama na muskuta saboda na gaji da yadda na zauna. Cikin ajiyar zuciya na ce, labarin mai tsawo ne Adda. Amma mafi muhimmanci shine Asadiq ba maraya ba ne, yana da uwa da uba a raye. Sannan shi ɗin ɗan dangi ne. A taƙaice dai iyayensa ba su san ya aure ni ba, sai yanzu da yayyansa mata suka gano haka. Adda Fati baki ta buɗe cikin mamaki da al'ajabi kafin ta samu zarafin magana na katse ta da faɗin, na kira ki ne na faɗa miki saboda ki sani, ba lallai na dawo da aure a kaina ba. In komai rikice ba su aminta da ni ba, zan sake dawowa a sakakkiyar bazawara a karo na uku. Ban jira cewar ta ba na kashe wayar saboda kukan da ke neman ƙwace min. Ina jin ta tana ta sake kira ban bi ta kan kiranta ba. Sai ma kaina da na kwantar saman ganin ɗakin na fashe da kuka. Sai da na yi mai isa ta sannan na share hawaye na, na koma gefe ina sauke ajiyar zuciya. A cikin cikina nake jin motsin da ya saka na dafe cikin ina yan dariya. Sai dai wani abu na bani mamaki. Ni fa ba motsin abu ɗaya nake ji a cikina ba. Sanda na je awo na ƙarshe na yi musu complain, suka ƙara yi min scanning, suka kuma ƙara samun tabbacin rai ɗaya ne a cikin. Sai dai likita ya ce ya danganta da ƙoshin lafiyar jariran cikina, shi ya saka nake jin motsin kamar ya fi rai ɗaya. Ni dai na yi shiru ne, amma har a cikin raina na san abin da yake cikina ya fi guda ɗaya, saboda nauyin da nake ji. Sannan a tare zan ji suna naushin cikina ta ɓangarori da dama. Na dai yi shiru tunda wannan ne na farko. Sannan kuma ban isa na san abin da Allah ya ɓoye a cikina ba. Ko su likitocin ai sai abin da Allah ya ba su ikon sani suke iya sanin. Ina nan zaune sai ga an ta da farantin kayan karyawa ta kawo min. Ta ce na ci na ƙoshi sai ne wanka na shirya, in mijinta ya fita aiki za mu tafi can gida. Cikin sanyin jiki na amsa mata, lokacin bata ga idanuwa na ba. Sai da ta dawo bayan na gama karyawa, sannan ta lura da fuskata.
Cikin wani yanayi ta ce, "Asiya, ba na ce banda koke-koken nan ba?" Sai na dukar da kaina kafin na ce, "Ban yi kuka ba, Anti Sarayya." Murmushi dai kafin ta ce, "Kin yi min ƙarya, saboda aikin san fuskar ki bata isa ta ɓoye kukan ki ba." Nan take na gane kuskure na, da sauri na bata haƙuri. Sai ta kalle ni kafin ta ce, "Ni baki min laifi ba, saboda kin ga halin da kike ciki. Matsala ne wani abu ya same ki a cikin wannan yanayin naki. Shi yasa kika ji ina miki magana ki saka nutsuwa a ranki. Insha Allah alheri ne zai faru." Sai na jinjina mata kai. Toilet ta shige ta ce bari ta ɗauko bokiti, tankin sa ya lalace baya ba da ruwa, sai an kira mai gyara. Da kanta ta je ta juyo min ruwan da ta sanya a gas ya tafasa, ta kawo min ta ce na gasa jikina da kyau. Ban mata musu ba, na tashi na cire kayana na shiga wanka, kuma kamar yadda ta ce na gasa jikina sosai kuma na ji daɗi. Da na fito man zafin nan da ta ban min na ƙara mulki ma jikina. Sai na ji inda jikina ya riƙe daga jiya zuwa yau ya sake ni. Duk wani riga a baya na saka mai ruwan ƙasa, tunda kayan atamfofi sun daina shiga ta saboda kibar da na ƙara da kuma cikin jikina. Na gama saka riga kenan ina ɗaura gyalen kayana a kaina, sai ga Anti Sarayya ta shigo. Ita ma ta yi wankan da tas, ta sha kwalliya sai tashin ƙamshi take yi. Kafin bana yi magana ita ta fara washe min baki, tana faɗin, "Kin gama shiryawan, Asiya?" Da sauri na kiɗa mata kai alamin eh, sai ta juya tana faɗin, "To da ko hijabin ki biyo ni falo, za ku gaisa da dakta ne." Ba mu so na ɗauki hijabi na dogo wanda ya kai min har gwiwa fari, na saka na bayan ta zuwa falo. Da iske ta zaune ita da mijinta, da alamu ma yana shirin fita ne. Kaina na ƙasa na ƙaraso tun na ji sanda ta ce, "Ka ganta dai, dakta." Na yi ƙoƙarin na durƙusa sai na kasa, na riƙe baya ina cije baki. Da sauri ya ce, "Ki zauna kan kujera abinki. Ina ke na durƙushe a wannan halin da yake ciki?" Jin haka ya saka na zauna a saman kujera, kaina a ƙasa. Ina gaishe shi. Ya amsa lokaci ɗaya yana kallo na. Sannan yana bina da sannu sannu. Sire ya kalla kafin ya ce, "Allah sarki, ita ma ai yarinya ce kamar sultanan nan." Sire ta ce, "Eh, ko za ta girme ta daga ɗan ne, ƙila ta yi sa'ar Salima." Sai ya jinjina kai kafin kuma ya murmusa ya ce, "Abubakar Suleiman Shinkafi, I like your style. Ina son ƙananan naki zuri, yana da wani irin confident da nutsuwa tare da hankali." Tana kallon sa ta ce, "Sadiq ne, Abba kan ce ƙaramin sa babban su." Yana yar dariya ya ce, "Gaskiya ya faɗa. Ko ni da na ninkan shekarunsa ba zan iya yin abin da ya yi ba. In kika lura ko magana kike yi da shi, farar ɗaya zaki fahimci yana da tauhidi da kiyaye wa saɓon Allah. Gashi he is so kind, mutum ne simple, straightforward. Kai tsaye za ka ga yana yin abu babu shayin komai, ga tausayi da zuciyar taimako." Sire yana jin daɗin kyakkyawan halayyar Sadiq da mijinta yake zayyanowa game da ƙananta. Ta ce duk gidanmu ba kamar sa, Sadiq na da kyakkyawar zuciya. Duk ta ce sosai fa, kima wani lokacin kuna kamanceceniya hali, shi ya saka ta ku ta zo ɗaya. Sannan namiji ne fa tsayayye, zai iya riƙe mata huɗu kuma za su zauna lafiya. Ya ɗago yana kallo na kafin ya ce, "Ya sunanki ne?" Kaina na ƙasa na ce, "Hasiya." Cikin mamaki ya kalli matarsa kafin ya yi magana ta riga sa da cewa, "Asiya sunanta." Ina jin su kamar zan ce ni ba Asiya sunana ba, sai kuma na fasa, kada kuma na fara wuce iyakata. Cikin yanayin maganarsa daga gani yana da barkwanci ya ce, "Gaskiya kin yi sa'a, Asiya, kin yi sa'a samun nagartaccen miji irin Sadiq." Sannan ya kalli Sarayya kafin ya ce, "Kudos to Sadiq. Zan so mu haɗu na sara ma namiji uban maza." Hararar su kafin ta ce, "Sai wani koɗa sa kake yi, ban gane ba ne." Yana yar dariya ya ce, "Kina jin ta ko, Asiya? Kwantar da hankalinki, in zan ƙara aure ke zaki fara sani." Cikin gatse ta ce, "In ban sani ba ina ruwa na, dakta? Ba kaina za ta zauna ba. Ai ta malam ba ta wuce amin." Dariya ya saka mata yana faɗin, "Eh, ka ji ta. Allah ya sa to da gaske kike." Ya faɗa lokaci ɗaya yana jan hancinta. Ba ita kaɗai ba, hannu sai da ne dariyar barkwancinsa. Ta maki hannunsa tana masa hararar wasa. Miƙewa yana faɗin, "Asiya, na tafi, kada ki damu, you are welcome into Shinkafa family, da yadda Allah." Kaina na ƙasa ban yi magana ba, sai dai na yi murmushi na ce, "A dawo lafiya." Nan suka bar ni a falo, Sarai da tafi raka mijinta. Sai da suka je haraba gidan bakin motarsa, sannan ya kalle ta yana faɗin, "Gaskiya Suri, kada ki bari a wulaƙanta yarinyar nan. Abin tausayi ce da labarin da kika bani, kuma ina da tabbacin shi ma Sadiq tausayin ta ya ji. Shi ya saka ya auren nan ba wanda ya sani." Sarai ta ce, "Haka ne. Ai da kanta ta faɗa, ta ce taimakon ta yi saboda mahaifiyarta." Duk ta ce, "Na san da ɓangaren abu game ɗin mai sauƙi ne. In mace da kaka kuna san sai kun yi ta ban baki da nuniya." Sarai ta ce, "Kamar ka sani, domin tun ajiyan Umma ta ce bata yarda da wannan auren ba. Ko ya saki Asiya ko ya zauna da Sultana, ko kuma ya saki Sultana ya zauna da abin da ya zaba. Ina na kuma ka santa, Allah ya isa je ta maka magajin gidan nata." Dakta ya jinjina kai ya ce, Daman ai za a sha fama. Ku dai ku tsaya mata dan Allah, Umma ta duba maricinta tare da rabon da ke tsakaninsu. Tangod ma sun yi aure, da ta hanyar sana aka samu wannan cikin fa. Sarayya ta ce, ni ma tunanin da na fara yi kenan a farko. Na ji tsoron Allah ya kama ni. Na ce to yanzu inda ba su yi aure ba fa, garfin rabon da ke tsakaninsu ya sa ya lalace. Cikin yadda damuwa ya ce, to kin gani? Ya kamata dai a duba lamarin cikin Fatima sosai. Sarayya ta tabbatar masa da cewa insha Allah za ta yi iya bakin kokarinta. Sun yi sallama ya shiga mota, ta miƙa masa jakarsa, ya karɓa yana faɗin, yanzu za ku tafi can gidan ne? Sai ta girgiza kai kafin ta ce, anya, ina ga sai an jima. Kada mu je ta ga mutane ta kasa sakewa. Gila sai Sadiq ɗin ya iso. Daga haka suka yi sallama ya tada mota tana ɗaga masa hannu. Sai da mai gadi ya buɗe masa gate ya fita, sannan ita ma ta koma cikin gida. Direba ya tafi kai yara makaranta, daga nan zai kai mota gareji. Tana tunanin ita za ta tuƙa su, ita da Asiya zuwa gida an jima. Tana komawa falo ta ga Hasiya har ta yi bacci nan saman kujera, sai ta ƙara shan tausayinta. A fili ta farta, baiwa Allah, yanzu haka je bata samu bacci ba. Sai ta ƙyale ta ta koma ɗakinta, ta ɗauki wayarta. Zubai take faɗa mata, ta kira ta da safe ta ce za ta zo Gusai, ita ma za ta zo ne? Sai ta nuna mata a'a ba za ta samu zuwa ba. Tunda sai a daren jiya ne Sarayya ta kira Zubai'atin, tana gaya mata komai da kanta. Sarayya ta riƙe baki kafin ta ce, to duk waye ya faɗa musu? Sadiqa daga can ɓangaren ta ce, ke ma kina da son jin magana. Wa zai gaya musu wacce ta wuce mama? Sarayya sai ta kasa magana, saboda dama mama irin matan nan ne da kuma ya faru sai ta kira 'ya'yanta ta faɗa musu. Mai ce dai mai son hira da 'ya'yanta akan komai, abin da ba halin Umma ba kenan. Wani abu ma sai an jima da yinsa suke sani a bakin 'yan ɗakin mama. Sadiqa ta katse mata tunani da cewa Sala ce kawai kila ba za ta zo ba. Amma tun safar Sakina da Anta Sa'i ma suke gidan nan, kuma na san kan maganan ne. Sarayya ta ce Allah ya kyauta, sai kuma ta kashe wayar, saboda abin da ya zo mata a yanda bata yi tunani ba. Bata ɗauka mama za ta yi haka ba, ta so a yi komai cikin sarra a gama, sai daga baya kowa ya ji. Tunda dai kowa ya sani ba ta da zaɓi, illa ta daga waya ta kira Sadiya da Sajida da Sa'adatu tare da Sajida. Ta ce su zo gida yau akwai taro. Dukansu ba su yi mamakin kiran ba, a cire Sajida da ta san komai. Sauran sun ce su Sakina ne suka kira suna faɗa musu abin da yake faruwa. Su ma kansu ya kulle. Dama suna shirin zuwa gidan su ji inda kuma aka yi wa aragaya. Tana magana da Sadiya a waya, tana kuma ganin Sadiqa na kiranta bata yanke ba. Kuma suna gama magana da Sadiya, su bai na kiranta. Sai ta daga suna magana tana ƙara yi mata wasu bayanan. Ita kam sai fama take yi tana zagin Sadiq. Dama kuma tana da faɗa tun asali ita. Da Sarayya ta faɗa mata abin da mama ta yi, sai kawai ta yi tsaki kafin ta ce, Allah ya ƙara masa, uban waye ja, da bai aikata ba zai yawo da maganarsa. Kuma hukuncin Umma da Sadiqa ta faɗa min yayi daidai, sai dai ya zaɓa don ubansa. Jin yadda ta ɗauki zafi ya sa jikin Sarayya ya yi sanyi. Ta so a yi wannan abin cikin sirri ne, bata ɗauka abin zai kwaɓe haka ba. Bata ƙara sarewa ba sai da su bai ta tabbatar mata da tana hanya ita ma za ta zo. Sai ta ci uban Sadiq kuma sai ta ƙara zuga Umma saboda ya san abin da ya bai kyauta ba. Da farko Sarayya bata damu ba, amma yanzu da ta fahimci gayya ne guda za su haɗu masu bambancin ra'ayi, sai ta ji tsoron abin da zai biyo baya. Ita Asiya take tausaya ma ba Sadiq ba, ta san shi namiji ne kuma duk tsiya shi nasu ne. Falo ta leko ne sai ta iske har na gyara kwanciya, sai bacci nake yi. Sai ta ƙyale ni ta shiga ciki tana tafka tana faman warwara. Sadiq ta yi ta kira da farko ya ba ta shiga sai daga baya, amma kuma baya ɗauka, sai kuma hankalinta ya tashi. Ta ɗauka ko wani abin ne ya same shi. Sai dai turo mata sako yana kan hanya ya kusa isuwa Gusau sannan ta samu nutsuwa. 11:13 na safiya. Ƙarfe 11 na safe Sadiq ya iso Gusau, mota haya ya shigo daga Abuja bai zo da motarsa ba, saboda halin fargabar da yake ciki ba zai iya samun nutsuwar tuƙi ba. Farko gidansa ya fara sauka da ke Millions Quarters, amma sai me Sultana ba ta nan. Mai gadin gidan da Abba ya saka kuma yake biyan sa albashi. Ya faɗa masa ya ce tun safe suka fita, kuma da farko ya ɗauka sun tafi makaranta ne. Yana da kiɗin gidan a hannunsa da shi ya yi amfani ya buɗe gidan, ya shiga ya ajiye kayansa, ya yi wanka, sannan ya taho nan gidan. Ya zo ya iske Abba bayan nan ya fita, Malam Tajuddin ne yake faɗa masa tun daga bakin gate. Sashen Umma ya fara isa, nan ya iske Saddiqa Sadiya da yanayin kallon da suke masa, ya sa ya san su ma sun san komai. Sai kawai ya haɗe rai yana cin magani. Hannayensa suna sarƙe cikin aljihun saukakken farin yadin da ke jikinsa, ɗinkin riga da wando na zamani. Muna cikin ɗaki ta ƙi fitowa, sai da ya bi ta da kansa, amma kuma yana durƙusawa da niyyar gaishe ta, ya ga ta miƙe tsam, ta buɗe ƙofar toilet ta shige. Da farko ya zata ta shiga ne ta kama ruwa ne, za ta fito.
Sai da ya fi minti 20 Umma bata fito ba, ya zargi wani abu. Tunda shi dai bai ji ƙarar ruwa ba. Kuma ya ganta da wankanta tas, ba wanka take yi ba. In ya gane daidai shine ba ta son gani. Cikin wani yanayi ya fito daga falon, sai kuma ya haɗe da Sajida da ta iso ba daɗewa. Sun haɗa kai da juna suna ta kuskus. Suna ganin sa sai suka yi shiru suna kallon su. Kallo ɗaya musu ya ɗauke kai zai fita. Dama su Sadiya sun gaisa da shi da ya shigo. Sajida ce dai daman ba su gaisa ba. Har ya kama hanya fita Sajida ta ce, "A'a, Sadiq, ba magana ne abin?" Kamar sai wuce sai ya fasa ya juyo yana kallanta kafin ya ce, "Sorry, ban lura da ke ba ne. Sajida, ya gida da yaran?" Bai jira amsar ta ba ya fice, suka raka sa da kallon mamaki. Sajida ta riƙe haɓa kafin ta ce, "Wai ya san an san abin da ya aikata kuwa?" Sadiqa ta ce, "Oho masa, zuwa yanzu ai ina jin ya san ƙaryarsa ta ƙare. Big Sis ta gaya masa, tunda Abba da kansa ya ce ta kira sa ta ce ya zo." Sadiya ta ce, "Amma shi ko a fuskarsa ba alamun tsoro ko nadama a ciki." Sajida ta ce, "Ni ma ai abin da na gani kenan. Ba ku san Sadiq ba ne. Yanzu sai rufe bakin kowa da ayoyin Allah tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai Sadiqa da Sadiya suka yi dariya. Shi ko yana fita sai ya rasa ina zai nufa. Kawai sai ya tsaya nan ƙofar ɓangaren Umma, yana tunanin ta ina magana aurensa da Hasiya ta bayyana. Duk iyayen ginsa bai hango masa wata kafar da ya bari a buɗe ba. Tun jiya sai ya tunanin ko Tahir ne, amma da ya kira Tahir ya challenge ɗinsa, ba su ƙara rabuwar daɗi ba ma wannan karan. Domin Tahir masifa ya fara mai yana faɗin. Da ya shiga tsakan mai da ya sanya kansa a ciki, sai ya kira sai na masa maganar banza, to ya saurara masa, can ya ƙarata. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai ma dukan tsiya. Kada ma ya ƙara kiransa, daga ƙarshe ya kashe masa waya. Daga nan ya ƙara tabbacin ba Tahir ba ne, to waye? Ko dai Siya ce ta gaya masa Saliha. Amma kuma yana da kyakkyawan yaƙini da tabbacin Siya ba za ta yi abin da ba shi cikin tsarinsa ba. Yana nan tsaye na wannan tunani bai ji ko zuwan Siyama ba. Sai ji muryar ta yi tana gaishe shi. Cikin firgita ya dago yana kallanta cikin mamakin ganinta. Bata jira amsawarsa ba, saboda sai ta ji tana jin haushinsa, sannan tana taya ƙawarta Sultana kishi. Wacce tun safe Umma ta kira sa a waya, ta ce Sultana ta kwaso kayanta ta dawo gida. Sanda suka zo Umma sai ta ki cewa komai, Siyama ce ta je ɓangaren mama tana faɗa mata abin da ya faru. Sai mama ce ke zayyane mata abin da ya faru. Nan take ta ji tana jin haushin yayi Sadiq tunda ya ci amanar Sultana. Ita kuma Sultana har an ta Saddiqa kasa gaya mata komai tai. Sai ta wuce ɓangaren Innani. Can ne Innani ta zauna tana kuka kamar an yi wani mugun abu. Ta warware ma Sultana komai har tana cewa Hasiya tsohuwar kilaki ce. Tunda an ce bazawara ce ma ya aura ba yarinya ba. Tai masa Sadiq Allah ya isa gaban Sultana. Tana ƙara faɗin ba ta ba shi abada kuma bai isa yi majikar ta kishiya ba. Sultana bata sanya ake jin girman kishi a cikin zuciya ba sai yau. Kasa sarrafa kanta tai. Ta ji gaba ɗaya zuciyarta na wani irin zafi, wani irin bala'in kishin Sadiq take ji a cikin zuciyarta, tare da jin haushin yadda ya wulaƙanta ta, ya iya auren wata mace kafin ita. Sai ta fara kuka, ita kuma Inna ba lallashi sai faman zuga ta take yi. Tana faɗin, ta yi haƙuri. Sadiq ba ko ya zaɓa ko kuma ya sake ta, kowa ya yi ta kansa. Tana can ɓangaren Inna tana kuka, Inna na gefe tana ƙara iza wuta. Farida ce kaɗai ta je makaranta. Allah ya sa Sultana suna ƙoƙarin fara jarabawar fita ne. Sadiq ya siya da kallo da ke neman shigewa ɓangaren Umma, cikin shaƙewar murya ya saka baki ya kira ta. Sai ta dawo ta tsaya a gabansa, cikin mamaki ya ce, "Baki je makaranta ba ne? Ina Sultana?" Kanta na ƙasar ce, "Umma ta kira ta ce mu kwaso kayan mu dawo gida." Ido ya zaro kafin ya ce, "Ita Umman ta ce haka?" Sai ta dago tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta gyaɗa masa kai. Cikin faɗuwar gaba ya ce, "To yanzu ina ita Sultana?" Kai tsaye Siyama ta ce, "Tana ɓangaren Inna ne." A ransa ya furta, "Tabɗijan." Ya san ai kuma komai ya lalace. Tunda yana tabbacin Inna ne ba ta taɓa gyara abu ba sai dai ta ɓata.